To madalla gare ku abokanan aiki, kamar yadda aka sani, barkanmu da fara kasancewa da ku, kuma in ce barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin sabon wani shiri na Kaddara ko Ganganci. Baby Nice ke tare da ku. A madadin abokanan aiki da kuma al'ummar gari, mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci.
Barkanku da warhaka.
To barka dai. To ga al'adar wannan shiri, kullum mukan ji farkon yadda aka fara soyayya, yadda aka haɗu, da yadda zaman ya kasance, har da yadda kaddara ko gangancin abin ya wakana. Yaya aka kuka haɗa ma a farkon farawa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gaskiya a Lagos muka haɗu. A farko akwai ɗan uwana zai yi kamar ya gama karatu School of Law. Ya gama karatu, muka je graduation da komai dai, to a nan muka haɗu. To kafin mu haɗu da shi akwai wani wanda gaskiya muka magana aure. Don har ya kawo kuɗin aure gidanmu. Don muna magana da shi sosai ta fuskanta ina son shi, gaskiyar magana shi ne.
Shi wancan na farko.
Eh, ina son shi gaskiya. To mun je wannan taro, ni dan saboda shi ma nace ba zan tafi Lagos wannan taro na dan uwana ba.
Na ɗan uwanki saboda ƙauna.
Eh, to Allah dai ya nufa dai muka tafi da ni da mahaifiyata da ƴan uwana. Muka je aka wannan taro. To a wannan wajen taro a nan muka haɗu. To ba ni kaɗai ba ce, ni da ƴan uwana ne, amma kuma gaskiya muna zazzaune sai aka kawo mana abinci. Za a ci abinci, gaskiya sai na ji ai gurin akwai mutane da yawa. Ni ba zan iya cin abincin ba.
A gaban mutane.
Eh. To su dai suka ci abincin su, ashe shi da abokansa sun hango mu, ni ban ma san suna gurin ba gaskiya. Sai kawai sai na ga an kama da lemo.
To fa.
Da aka kawo lemo sai na ce daga ina, sai aka ce wa'ancan ne suka ce a kawo muku.
Wancan mutane.
Eh, muka karɓi lemo muka sha, aka ajiye lemo dai. Da muka gama daman za mu tafi Babicin nan, an mun gama taro za mu ɗan je Babich dai mu ɗan Eh.
Za a je a ɗan warwasa.
To a wannan tafiya da muka yi muna can Babich, to sai ina ji ko ji suka muna hira za mu tafi Babich ɗin ne. To a wannan tafiya da muka yi sai ga su mun kuma haɗuwa a Babich.
An ƙara an haɗa haɗewa.
Mun ƙara haɗuwa a Babich ɗin. Haka da ƴan uwana da ƙannena da yayyena, idan suka hango wani abu haka abin sha'awa na wasa, za su tafi da gudun su. Su je su yi kallo su dawo. To ni kuma gaskiya bana bin su irin da gudu ɗin nan, zan zauna ina zaune dai gaskiya.
Ko ke da kina kallon su dai suna burge ki, eh.
Ina kallon To sai mun zo wucewa haka sai ya kira ni. Ya kira ni sai wannan tace ni, ya ce a'a, wannan tace ni, ya ce a'a.
Eh, irin dai kowa.
Eh.
Haka zo kanki.
Eh, shikenan sai ya ce wacce mai farar rigar. Sai na ce to ni sai na zo sai na zauna, su suka tafiya su yan uwana suka banni a nan. Dan kin san guri ne, fili ne haka babba.
Fili ne, sai yan kujeru dai za a zazzauna.
Gurin ma ba kujeru ma, irin rumfuna ne haka a can gefe. Mu kuma muna bakin ruwa haka a zaune. Sai muka zauna a bakin ruwa, muna zaune haka dai yake tambaya ta, na ce masa ai a Kano nake.
Na gane.
Waye da sauran, sai ya ce min to ai fa shi da gaske yake.
Yana son ki.
Eh, shi aure na zai. Kawai yana faɗa haka ba abin da ya fara kawo kaina sai na tuno da wancan
Tsohuwar zuba taki da kika baro.
Sai na shiru, sai na ce masa to ai gaskiya akwai maganar aure a kaina. Duk da ya aure nufi ne na Allah. Shiri ne na Allah.
Haka ne.
Abin da Allah ya shirya shi ake yi.
Eh.
Na ce akwai aure nufi ne na Allah.
Haka ne.
Na ce aure nufi ne na Allah, na ce za ka ga wani auren ma an gama shirya komai da komai kaga Allah bai shirya shi ba. Za ka ga wani auren kuma an zo ɗaurin aure ma Sai kaga an fasa shi.
Sai a fasa.
Aure nufi ne na Allah ne dai gaskiya lokacin dabara na mishi.
Eh, saboda ki samu Tunda kina da wancan naki na karfa a hannu.
Eh, dai mu rabu lafiya dai. Mutum wajen a cikin mutum nawa da ya ce kai yake so, ai ya kamata ku rabu da shi lafiya lau.
Haka ne.
To Allah dai ya rubuta dai shine mijin.
Tafa.
Sai ya ce yanzu a wace unguwa kuka sauka? Sai na ce mun sauka a gidan wan mahaifiyata. A wata unguwa muka sauka. Nan sai ya ce to Allah dai ya nufa ya zo gida.
Har can ɗin da kin mai wannan bayanin.
Duk da bayanan nan da na masa.
To.
Ya zo da na ji an ce ga bako ya zo, sai dai na bai daɗi ba saboda kada ya saba da mu ma har ya shiga jikinmu. Mu koma garinmu kuma dai kuma biyo ni.
Ya biyo ki. Eh.
To kin san Allah shi in ya shirya abu.
Gaskiya ba ka da ba tsimi babu da
To magana sai ƙarfi, ni dai a wannan lokaci sai na dami mahaifiyata ma akan ni mu koma Kano. Saboda kan magana sai ƙarfi.
To.
To Allah dai ya nufa dai muka zo dai daga nan sai ya ce da Allah in yi hotuna.
Hotuna kuma.
Na yi hotuna zai aika da su gurin iyayen shi.
Daga haɗuwa kuma kin gaya wacce magana amma aka kawo zancen hotuna.
To na manta still a wannan guri da muka fara haɗuwa.
Eh.
Ya gaya min cewa shi ma an kai kuɗin aurensa.
A wani waje.
An kai kuɗin aurensa, to amma wannan yarinyar da aka kai kuɗin aurensa cousin ɗin sa ce, amma ba Allah dai bai san abin dai dan wajen wata 5 yanzu ana so ya koma.
Eh. Eh.
A yi biki Allah bai nufa ba.
Bai koma ba.
Bai koma ba.
Eh.
To sai ce in yi hotuna za a kai
A kai gida da kika tozali kuma da ke sai ya ce ki hotuna.
Na yi hotuna. To a lokacin da na yi hotunan nan, kin san hoto da Idan aka yi hoto sai yayi kwanaki kafin ya fito.
Bai fito ba. Sai an wanko.
Yawwa. Sai yayi shi kwanaki tukunna. Yanzu ko da zaka yi hoto yanzu nan A baka.
A take a baka.
To mu dai har lokacin tafiyar mu ya zo ba a kawo wannan hoto.
Ba a yi hoto.
Ya koma ya karɓo hotuna, mu kuma mun riga mun taho. Da ya zo sai ya kawo hotuna gidansu, ya ci ga wanda zai aura.
To.
Abu kuma sai ya zama rigima. Sai ya zama rigima, ya za a yi waye da sauransu, gashi gashi. Ya ce shi da ita yake so.
Ke biki ma sani kina
Ni ban sani ba. Wanda aka ba hoton ya kawo min.
Ke naki.
Eh, to shi ne yake ba mu labari ga yanda aka yi.
Ga yadda aka yi da aka yi hoton can gidansu.
Eh, ga abin da ya faru. To dan gaskiya a lokacin hotunan na yi su, kin san abu da ƙuruciya, na yi dai gaskiya na yi kyau masha Allah.
Eh, tabarakallah. An sha kyau.
Na ɗauki wasu hotunan da atamfa da sauransu, kuma na ɗauki wasu, sai aka ce to sai ya zo sai ya kawo gidanmu. Yana zuwa bai yi, tunda ni ban san shi ba. Kawai sai ya ba da wannan hotuna envelope ya ce a cikin gida. Ana kawo cikin gida, ni kuma na san ga inda na ɗauki hoton.
Haka ne.
To sai na ankara, sai na fito. Sai na gan shi, sai ya ce min ga wanda ya bani hoto, ya ce in kawo
Kin dama kin mai kwatancen Kano in ya zo ga inda.
Eh, dama mun yi ai ba ai ni a wannan lokacin shekaru na gaskiya bai kai mu yi magana yanda yake so ba.
An yi To.
Kuma ba shi da muhalli a zuciyata da yanda zan zo na yi magana da shi sosai yanda yake so.
Eh, amma ya aka yi san adireshin gida?
Yawwa, mahaifiyata ya shiga jikinta. Akwai yata, ita ma ya shiga jikinta.
To a nan ya samu bayanai.
Yawwa, ya samu bayanai.
Muhimman bayanai.
Kuma duk da haka in ya zo ban fasa ba, bana fasa fita. So da ina tunanin ko ina so mu rabu lafiya lau.
Eh, a rabu lafiya. Amma dai zuciyarki wancan take so ne.
Yawwa, gaskiya ne
Amma da kika da kin gaya wancan din ya dan sami kishiya ko dai shiru
Ban gaya mishi ba tukunna. Ai ban kawo abin Ban kawo ba da wasa, ban kawo abin zai zama haka ba.
zai zama haka ba. Haka ne.
Muna nan sai gashi a Kano magana ce ƙarfi, idan ya zo sai in tafi shi dai haka in ce ni ba zan fita ba. Sai yan uwana dai su lallaba ni su ce in fita, ke biki matan mutum ka ba to in ba mijinki ba ne ba wai da sauransu.
Eh, irin haka dai.
Yau ba aka lallaba ni, sai an lallaba ni dai in fita. Idan na fita ni kuma idan na je gunsa sai in ta kalan abin da zan zo gida in kala mishi wata ƙaryar da daina zuwa.
Eh, wani abu da sai kin yi Sai kin yi kalan faɗa ne.
Eh, kawai dai sai in ce masa na dawo gida sai in ce ni ba na son shi. Me isa ai ba a haka? Sai in ce masa ai gaskiya ƙananan kaya ake sakawa yi zanzaro. Abin da na kala mishi kenan nake so, ai na faɗa haka ina ganin zan samu mafita.
To kuma yana saka kayan ƙanana haka?
To ai kawai ai ba wani abu ba ne, kawai dai lokacin gaskiya kawai dai yana sakawa ne, tunda yanzu ma ai akwai yan gayu da suke sakawa. Ai ba wani abu ba ne ba, kawai ni dai uruci a lokacin jini
Eh, ganin kike kamar in kika ga in kika masa wannan kamar kin yi yarfe.
Eh, zan samu mafita.
Haka ne.
To gaskiya dai a wannan lokaci magana da ke ƙarfi. Dan gaskiya a lokacin sai na riƙa kalacen abin da ni da zan samu su tafi. Akwai lokacin ma da zan tafi da azumi da suka zo, ya zo ya provision komai da komai, ya kamun kayan azumi.
Kayan azumi da ake kawowa.
Yau da ya kamun kayan azumi, sai na ce masa ai ni zan yi tafiya ne, ina zaki? Kafin mun sai ce masa zan tafi, akwai wani da nake tafiya itikafi.
Eh, masallaci.
Eh, masallaci. Zan tafi, sai na ce zan tafi. Sai yan uwana suka ce ai tunda an yi bako kuma daga nesa yake, ai ba zan tafi ba.
Idan ya zo sauka a gidan kuke sauka ko a wani guri yake sauka?
Ba gidan me yake zauna.
Yana da ƴan uwa shi ma?
Ai a nan iyayensa suke.
Yawa, eh.
A nan iyayensa.
Aiki ne da ya kai shi
Eh, aiki ne da ya kai shi can. Ana nan dai.
Kika tafi masallaci.
Na tafi masallaci ne ƙaru kwanaki na. Shi kuma ya koma.
Eh.
Ya gama ya koma. Da ya koma sallah ta zo. Nan ma ya zo ya dawo da sallah ne. Ya zo muka ci gaba, ban fasa fita ba dai zan fita. Shi wancan wanda nake so da.
Eh.
Sai aka zo a gidanmu aka ce kuɗinsa za a mayar masa.
Kawai daga fara zuwan wancan?
A'a, ya jima gaskiya yana zuwa.
Eh.
Ba zuwan sai so ya dan zo da dan dama.
Eh, to amma me yasa suke tunanin su bai da masa tunda shi kike so?
Wallahi kawai a lokacin ga idan yanzu ne, ai za a ce sai wanda kake so.
Eh. A wancan lokacin su wannan zaɓin sun fi son shi kenan.
Eh, sun fi son shi.
To, ko akwai wani abin da ya faru ne?
Gaskiya Wallahi ko ɗaya.
Suka fi son shi.
Ni dai wancan ban da matsala da shi.
Eh, to ya aka yi samu matsala da gidan ku, gashi kuma shi ya fara magana, ya kamata a ce shi aka bari aka dora, amma daga zuwan wannan.
Eh to, wai san abin da Allah ya shi kawai ni dai.
Eh, kawai dai tunda yanayi
yanayi ina tunanin tunda Allah ya shirya zai saka musu. Kin san idan iyaye suna son abu.
Haka ne.
Zai saka musu soyuwar abin.
Kamar dai ya saka musu soyayyarsa a cikin
Dan gaskiya a lokacin ko bacci ba na yi saboda damuwa.
To fa.
Nake tunanin ma to ni me zan yi ne in samu mafita.
To ya aka ce gaya masa a mai da kuɗin da aka ce?
Ba ai ban gaya masa a mai, ni dai kawai an ce mu za a mai da kuɗi.
To.
Ni dai da ya zo sai yake gaya min cewa an gaya masa cewa za a da masa da kuɗi.
Subhanallah.
Ni da kawai sai na damu dai, na nuna masa dai damuwa ta ko ina da ya faɗi haka kawai sai na tashi.
Kika shige gida.
Sai na tafi gida. Wannan ganin rabuwa da muka shine ban ƙara ganin sa ba.
Eh.
Ban sake ganin shi ba. Aka mai mishi da kuɗi, aka zo aka yi magana da wannan. Dan duk hirar da za su yawanci Gaskiya da 'yan uwana suke yi.
Ba a yi da ke.
Eh, akwai yata tana sona sosai. Ita ce za su zauna komai, ta je ta fidda kuɗi ma, baiwar Allah, Allah saka mata da alheri, ta fidda kuɗi ma ta je ta sai abubuwa duk da ya kamata, irin idan bako ya zo a kula da shi a mishi, za ta tsaya duk ta yi. Magana dai ta ƙarfi, aka zo aka yi aure. To kafin a yi aure, a gaskiya direba ne.
Eh. To.
Direban babban mota ne.
Eh.
Trailer. To a lokacin idan ya tafiya ya dawo, idan ya tafiya ya dawo, zai zo gidanmu ya kawo mahaifiyata manja, ice, doya da ɗan kayayyaki dai.
Eh. Irin dai kayan tsaraba tafiya na matafiya.
Yawwa, yawwa, yana kawo mata wannan. To nan sai ya ce gashi ina ji ko gidansu sun samu labari ya zo Kano, sai ga kakarsa ta zo.
Eh. To.
Ta zo gidanmu, kan ya zo ta zo.
Eh.
Tana zuwa gidanmu sai ta tarar an kawo wa'annan kaya.
Wa'innan tsaraba.
Eh, an kawo wa'annan tsaraba. To wannan tsaraba da ta gani, ko har da ita a cikin matsalar da ta faru, gaskiya ban sani ba.
To.
To muna cikin haka dai Allah ya nufa aka zo aka yi aure. Da aka yi min aure aka kai ni gida, aka kai mu gida ne mu da yawa ne haka a gida. Kowa da mijinsa, dukkan mu yaran mata ne. Mun kai mu bakwai.
A gida.
Eh, dukkan mu yaran mata ne.
Kowa da ɓangaren sa ko kuma duk a ɓangare ɗaya ake?
A'a, kowa da ɓangaren sa. Amma wai idan aka tashi haɗuwa akwai guri da za a haɗu.
Mahaɗa.
Eh, kowa zai yi abinci ya fito da shi nan. Kowa zai yi abinci ya fito da shi nan. Idan aka tashi ku aikin ƙuruciya a cikin gidan nan, kaman ba kowa zai ta yin abu haukansa yanda ya ga dama.
Tun da dama yanayin da ƙuruciya aka yi aure.
Tun da yara ne duka, kowa yaran mata ne a ciki. Muna cikin haka a wannan gida sai ƙannansa suna zuwa. Akwai ƙannansa da suke zuwa har da suka ga na saka musu fuska, na saka musu jiki, akwai mutum biyu da suke kwana a wurina.
Mata ko maza?
Da mace da namiji.
Duk kina da gurin kwanan su?
Eh, muna tare. To ai miji na kinga baya nan.
Eh.
Tafiya yake yi. To kafin ya tafi daga can gidan nasu, gidan iyayen shi, za su aiko da Allah in ba su shinkafa, in ba su wani abu da haka na abinci.
Eh. Shi baya ajiye musu?
A'a, gaskiya ya ajiye musu. To ina ji ko kuma kai san tunda tana da yawa ko kaɗan yake musu.
To. Eh. Ko kaɗan ya
Eh, kin san tunda kuma shi ya kawo abin da ba laifi ba ne da sun turo sun karɓa, ni a tunanina ba wani abu ba ne.
Haka ne. Haka ne.
Kaɗan ban kawo komai ba.
To.
Ana cikin haka har kayan abincin nan ya zo ya ƙare.
Naki kenan.
Eh, shi kuma ya tafi. Wa'annan ƙanne nasa guda biyu suna guri na. Ranar mun tashi da safe, na yi haka na juyo zan taɓa ƙanwata shi haka, sai na ji gurin ya jiƙe da ruwa.
To. Eh. To.
Sai na ce kai, yarinya nan fitsari ta yi? Sai na ce to wataƙila ta tashi ta je ta wanke jikinta, bara an gani. Har ne bacci har na tashi ban ga yarinya ba.
Eh. To.
Ashe yarinya ta gudu gidansu da ta ga ta min fitsari.
Ta miki fitsarin ta kenan.
Eh, fitsari ta yi a gado.
A gado ko a tare kuke kwana ta tsula fitsarinta?
Tare muke kwana. Eh, da ta fitsarinta sai ta tashi ta gudu.
Eh.
Da ta gudu ni kuma ban san guduwa sai ba ma.
To.
Ina zaune ina ta jiranta ban ganta ba. Sai can da yamma, din na ba mu da nisa da gidansu. Akwai ita tazara dai. Za ta kamar daga nan inda kuke zuwa bakin titi.
To.
Haka muke tsakaninmu da gidansu. Ko ya dan faka ko ya dan tsalla wajen an tsallaka titi haka. Shikenan sai na ce to, sai ashe ita yarinyar zuwa ta gidansu ta ce wai kan sake dawowa. Kar ta sake dawowa inda nake. Wai na gaya mata na ce kar ta sake dawowa.
To.
To wannan abin kin san dole sai da mu iyaye.
Eh. Kuma ke ba haka kuka yi ba?
Wallahi ni ban kwata kwata ni nake mata shiga ta wanke jikinta ne.
Eh.
Wannan ta wuce. Aka kuma kwana biyu wannan kanin nasu da yake kwana shi ma a guri na.
Eh.
Sai ya zo ya ce min da Allah idan ina da kuɗi in taimaka mishi, agogonsa ya lalace.
Agogo.
Zai kai gurin gyara. Sai na ɗauki kuɗi na bashi. Na ce ya ɗauka ya je ya gyara. Ya damun da canji.
To.
Yaron nan shiru bai dawo ba. Kwana ɗaya bai dawo ba. Kwana biyu bai dawo ba. Ranar sai babarsa, mahaifiyarsa ce ta kuma zuwa. Uwar mijina kenan. Ta ce ai gashi gashi wannan ya ce kin ce kai ya ƙara zuwa.
A'a.
Lafiya? Sai na ce to, na ce wallahi ni ba mu haka da shi ba. Abin da ne na sani gashi gashi ga yanda muka yi. Shi kuma ashe saboda wannan kuɗi ne ya ƙi dawowa.
Da bai da canji ba.
Da bai dawo da canji ba. To irin waɗannan ƴan ƙarerayen na ƙanin miji dai na ɗan sassame su ba kaɗan ba gaskiya.
Eh. Eh.
To muna cikin haka sai ranar sai na aike shi yaron.
Shi yaron.
Eh, sai na aike shi na ce da Allah ya je gurin wansu, wan mijina kenan. Ije ce da Allah kuɗin cefane yana ƙare, ga mijina baya na. Amma dan Allah idan yana da kuɗi ya ɗan taimaka min. Na aiki yaron sai shi wan nasa sai ya turo. Ya ce shi wallahi ba shi da kuɗi. Amma sai nake tunanin ya kamata in ɗan samu kulawa a gurin shi.
Ko yaya?
Idan koyaya bayar ba zan manta ba kuma zan ji daɗi. Idan ma bai bayar a lokacin ba, in ba shi da shi, idan ya samu lokaci sai bayar a kawo koyaya yake. Bai ƙara bi ta kaina ba gaskiya. Ana nan a haka nan sai miji na sai yo aiki.
To.
Da yo aike ya aiko da kuɗi da kayan abinci da kayan shayi haka. Da ya aiko da su to wanda akwai mahaifiyarsa da kakarsa ba ma rabo da su, kuma ina jin daɗi in suka zo gaskiya.
Suna taya ki zama.
Eh, suna ɗan zuwa dai su ɗan ɗebe mun kewa haka su tafi.
Haka ne.
To.
Nan sai ike gaya min cewa to shi fa yana so zan tashi daga nan gida.
Wannan gida.
Eh, zan tashi zan koma can kusa da iyayen shi.
To.
Sai ni kuma sai na riƙa munna.
Tun daga shi ga.
Eh, ga ni ga su kuma faccalata a kusa da su take. A gidanta za mu koma mu zauna. Tunda in na ga shiru nan din ina tafiya can mu je mu hira.
To kin ga gashi.
To kin ga tunda an hada mu kin ga shikenan lafiya. Sai na ce masa to kawai ban damu ba. To rannan sai ya ce min sai suka zo su iyayen nashi da mahaifiyarsa da kakarsa wadda ta haifi mahaifiyar kenan. Sai suka zo. Ranan sai suka ce min ai gara ki koma kusa da mu duk abin da kika ci maci.
Suka ce.
To gaskiya wannan kalmar guda ɗaya.
Eh, na abin da kika.
To tashi a wannan a shekaru na gaskiya ni duk zuwan da suke na tsaya ƴan uwansa ni bani da damuwa da su ko kaɗan bana kawo komai.
Eh, amma da su wannan kalmar.
Duk abin da suke so in ba su ma kowa da sauransu wallahi bana damuwa. Ba ɗansu ne ya kawo ba? To amma wannan kalmar da suka faɗa duk abin da kika ci maci.
Gaskiya ne. Eh. Maci.
Gaskiya sai ta tsaya min a ƙwaƙwalwa, ta tsaya min a zuciya.
Kike tunanin to yaya ne wannan abu?
Wannan wacce magana ce haka duk abin da kika ci maci.
Maci.
To ni dai haka dai aka shirya zan koma na koma. Tunda a lokacin ma kafin na koma din kayan shayi na za su aiko su ce in ba su bambita, in ba su madara duka zan yi ba da haka dai muka shanye kayan shayi da su.
Da su. Su baya ba su nasu ya ware musu?
Wallahi ban sani ba. Amma dai kayan abinci da na san ya kai musu.
Eh.
Wannan kayan shayi ban sani ba ko bai kai ba
Ko bai kai ba amma da ki naki dai ake samu a turmushi.
Sai na ga ba wani abu ne sai muka yi amfani da shi. Allah ya nufa muka tashi daga nan muka koma wannan gida. To gidan da muka koma gaskiya muna da yawa.
A gida.
Eh. To sari na dan ban labari a baya.
To ba mu sha.
Akwai kafin ai auren da shi wannan wanda nake baki labari.
To.
Akwai an dan samu ƙalubale da yawa akan ni bana son shi din gaskiya. To sai nake ta sallah nake gaya wa Allah, nake ta sallah nake gaya wa Allah. Idan shi Allah ya rubuta min kan zo in ba kaina wahala.
Allah ya tabbatar.
Eh, duk da gaskiya ba irin muguwar kiyayya nan nake masa ba irin yanda na ga mata suna yi yanzu. Ko ba wani abu ne janyo ba in kana addu'a.
Gaskiya ne.
Yau wato sai nan sai yayana sai ikira ni sai ce mun to yanzu ke kina zaki auri mutumin nan direba ne fa.
To.
Direbobin nan idan suka tafi daɗewa suke ba su saurari matansu ba.
Ba su dawo.
Eh, ba su waiwayi matansu ba. Ba su dawo ba, eh, in ji yayana. Ba su dawo ba. Ba su zo sun musu wata kulawa wadda za a gansu kalau da su ba. Ki haƙura da mutumin nan. Sai na ce masa ni ba ni ce nake son shi ba. Kaji kaji abin da ya faru. Amma duk da haka ni dai na yi wani mafarki. Amma wannan mafarki da ne kan ma in zo in ba da kaina wahala. In ba wani ikon Allah ba shine mijina.
Wani shi mafarkin da wannan shi kai?
Wallahi kawai ne mafarki daman.
Eh.
Kawai shine mijina.
Ikon Allah.
To, ni da tunda ne wannan mafarkin gaskiya ban ƙara ba kaina wahala ba.
Akan cewa ke kin ki.
Eh,
Duk da yayanki ya gaya miki wa'annan batu.
Eh, kawai na bar wa Allah magana ta zo ta yi ƙarfi. Allah ya nufa dai aka yi aure. To bacin mun tashi daga wannan gida da muka zauna na farko wanda iyayen miji suka ce mu duk abin da na ce ma kin koma can.
Eh.
Sai muka koma wani gida kusa da su. Ba mu da nisa da su.
Kuma kin ce gidan yawa ne.
Shi ma gidan yawa ne.
To fa ya fi wancan.
Ya fi wancan gaskiya. Saboda shi wannan kabilu ne a ciki.
To.
Muna tare da Bendel, Idoma, wane ne yare wajen ya kai 5 ko 6.
Eh, a wancan na farko.
A na biyun.
A na biyu.
Eh, wannan wanda na koma wanda suka ce garan da kusa da su ba.
Eh.
Muna gidan sannan sai wannan facce latawa.
To.
Matar ruwan mijina.
Eh.
Muna tare da ita. Farko muna zaune lafiya lau. Muna zaune lafiya. Gaskiya ana nan sai ranar sai mai gida ya dawo yake cewa za mu ci gaba da dafa abinci. Muna riƙa kai muna kaiwa iyayensu.
To.
Gida. Sai muka ce to. Da farko gaskiya a wannan lokaci ya kamata idan mutum ya faɗi shi ma laifin shi.
Haka
Haka ne? To a wannan lokaci gaskiya ni sai na ce ni gaskiya ba zan riƙa yin abinci ina kaiwa can ba.
Ki.
Eh.
Ita tana kaiwa
A'a, ai ita a wannan lokaci ita wannan facalata ba fulatana ce.
To.
Ita a lokacin ma ita ba ta ɗora tukunya.
To.
Ba ta da yancin ɗora tukunya. Ba a ba ta kuɗin cefa nema a hannunta. Mijinta in ya tafi zai wata 9 bai dawo ba. Zai wata 9 bai dawo ba.
To wa ake bawa nata?
Iyayensu wannan iyayen da suke zuwa guri na suke maganan nan.
Eh.
Su ake bawa.
Ita kawai abincin ba ta ake ta ci.
Yau ita kawai ba ta ake.
An dafa a bata.
Idan an daga can ban san ya suke ba da sai a zubo mata.
Ta ci.
Eh, sannan kuma sai a ci mata kosan biredi menene?
Eh.
Sai aka mata da safe.
Eh.
Da shi za ta karya.
Ke ce dai mai dafa abincin ki.
To a'a da na dawo ai.
Eh.
Duk abin da mai gida na ya kawo.
Eh.
Sai tare muke dafawa kuma daga baya.
Na gane.
Shi ma kuma mijin bakin gwargwaro gaskiya yana ƙoƙari ne mana aiki.
Eh, mijinta.
Eh, mijinta.
Eh.
To sai muka haɗa kanmu haka muke girkin mu muka haɗa kanmu. To ranan sai sallah ta zo. Sallah ta zo Nan ma sai muka kuma wani kuskuren na biyu.
To.
Kuskure na biyu, kin san yanzu dai a hankali irin inda hankali ya haɗa jikinka, idan aka ce sallah ta zo, ko dan ka kiyaye kayan da mijinka ya kawo na abinci, ai bai fuka ɗora shinkafa kwano biyu ba. Ka dafa wanda zaka ci ka zuba Yawa, a Wallahi bai Allah, a lokacin sai da muka haɗu muka samo tukunya mai cin lamba, sai da muka samu tukunya mai cin buhu guda.
A ɗan bara dai da gidanku da dai sauran jama'a. Me za ku dafa?
Shinkafa.
Duniya za ku ba ku ba taron suna ba taron
Wallahi in kin ga abincin da muka dafa, har yau in na tana abin yana bani dariya. Muka dafa abincin nan tun muka cika tukunya mai cin buhu ɗaya fa. Buhu ɗaya ba ƙarami ba, babba.
Na gane.
Muka dafa abincin nan.
To fa.
Muka riƙa rabansa. Muka riƙa rabansa. Mai gida na shigo ya riƙa faɗa. Ya za a tunan gaskiya shi ba faɗa ma yake ba. Amma a lokacin gaskiya sai da ya faɗa.
Ya wace wannan abin.
Eh, wannan abinci waye da sauransu, ya za a dafa? Na ce to ai, na ce menene? Na ce buhu ɗaya ne fa, bai ƙarasa buhu ba ma. Ni ma na kama rigima.
Cewa masu sauraro, ga lokaci ga na sai ina ga abinci ne watakila kwakwa da kwanku kuma a zuzzuma muku saboda yawan sa. Ina ga a nan za mu dakata, sai kuma a shiri na gaba zan bar ku ga abokanan aiki.